Mutum ko uwarsa kura ta yanka mai ranar suna, an san mu ne zakunan da baka isa ba. Duk ranar da ka shigo layin Uba ba ma kallon kowa, amma maganar nan tsakanin shi da Isuhu, tun da naga kowane gasashe da burarre yana faɗawa, sai muka bar 'yan neman abinci su je su ta yi. Kuma muna roƙon Allah, Isuhu Allah ya sa wannan abin ya zama mishi shi ma izina. Sannan mai girma gwamna, muna ma Isuhu roƙo ya yafe mai wannan aikin. Allah ya yi ma mutane shi. Tunda Allah ya yi ma mutane shi, Allah ya ɗaga Isuhu, Allah ya aje Isuhu, mu kuma ba mu da dalilin da gobe kuma ta Allah ce, in Allah ya ga dama zai iya raya Isuhu.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.
To haka yake, masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na zauren dimokuraɗiyya. Shiri da ke tattauna batutuwan siyasar nan cikin gida Najeriya har ma da tsallake. Wani lokaci shirin yakan waiwayi al'amuran yau da kullum ma. Kamar kullum, suna na Sha'ib Abdullahi, kuma ni ke jagorantar shirin. Tare da ni a cikin zauren akwai babban baƙonmu, kuma shi da yake sananne ne a cikin shirin.
Jamilu Haruna Roja, shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna kuma elda mai zaman kanshi.
Roja, barka shigo a cikin shirin zauren dimokuraɗiyya.
Amin wa alaikum salam.
Kwana biyu shiru Roja, baka shigo cikin zauren ba, dan akwai saƙonni da muke ansa ana cewa Roja shiru. To bari mu fara da siyasar inda ka fito. Wato jihar Kaduna, kuma a ƙaramar hukumar Igabi. Kusan yanzu a jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Igabi alƙalmanta na siyasa su kaɗai ake gani. Musamman yadda duniyar siyasa ta yi kaca-kaca, musamman ɗan tsakanin nan. A tsakanin Yusuf Zailani, bayan da aka hana shi takarar abin nan kujerar sanatan tsakiyar jihar Kaduna, wanda Shehu Sani nasara akan shi a jam'iyyar APC da take mulki. Ba mu ji ka ce komai akan haka ba.
To Khalifa, ai ka san idan hudda ta zo daga sashe da burarre, kaga kowa yana cusawa, ya kamata a ce kai kana da naka matsayin. Mu ba ma yin ruɗani idan ana harkar ruɗu. Saboda mu tafiyan mu a hankali muke dubawa, saboda irin namu dalilan. Saboda wannan huɗɗar dai mun daɗe a cikinta. Mun san daɗi daidai gwargwado, mun san wuyarta. Amma ni kira zan yi, sannan kuma in ba da shawara. Tsakanin malam mai girma gwamna, sanata Malam Uba, da kaji mutane na cewa rashin sani ne mutum zai ce zai shiga ma Uba faɗa. Ai Uba duk wanda kaga ya runguma faɗa da shi da Allah zai yi. Shi yasa idan naga ana faɗa da Uba, ni ko ƙafa ban kama mai, dan na san mai kada mai yafi ƙarfi na, shi yafi ƙarfin Uba. Saboda mutum ne wanda bai taɓa shirya ma wani dan faɗa ba. Duk shirin da Uba yake duniya, shirin da zai taimaki al'umma ne. Shi kuma Malam Isuhu Zailani, da shi da Uba dukkansu kowa yana buƙatar kowa. Eh, duk wannan halin da ake ciki, in aka gama cakuɗawa, a uban da ya raya sumammu shine zai kashe mai rai. Akwai wanda a siyasa kai ka tabbatar da an cire su a system, ba sa cikin tsarin nan. Zuwan Malam Uba, cikin rahama Allah, duk Allah ya yi amfani da Uba ya farfaɗo da su. Shi kuma Isuhu Zailani ya sani, ko ya yadda ko bai yadda ba, dama irin wannan ranar sai ta same shi. Ai Allah bai taɓa ɗaga wani abu ba a duniya wanda bai ajiye shi ba. Allah ne ya yi alƙawari. Isuhu Zailani Allah ya ba shi dama, ya ba shi lokaci. A kwatancen da ake duka Najeriya a irin kujerar Isuhu Zailani, su biyu ne kaɗai Allah ya taɓa yi ma wannan martaba. Ɗaya yana Legas, sai shi Isuhu a Arewa. A kujerar ɗan majalisar jiha, kai ƙarfin da 'yan magoya bayan ka suna ganin za ka iya faɗa da gwamnan jiha, ita ma rahama ce. Kuma yanzu gaba ɗaya idan da ba Isuhun, shi kenan babu siyasa a jihar Kaduna. Ba fa wani gidan adawa, ba wata jam'iyya ta adawa, babu wani ɓangaranci na siyasa wanda ya jawo cece kucen da Isuhu ya jawo. Ita kanta wannan isan ma ba rahama ba ce?
Rahama ce.
A ce har kayi abin da duniya za ta ga ka isa. To Isuhu da Uba kowa yana buƙatar kowa. Dukansu. Ka ƙyale maganan Isuhu, duk abin da ake yi ma ɗan adam. Ina tunanin da Isuhu Allah ya ba damar da ya ba Uba, da ba wannan labarin ake ba ƙila da Uba, saboda Uba bai yin faɗa da lokacin da ake faɗa, saboda shi faɗa da Uba ya san mai shigan mai, tunda ya san mai shigan mai, to in kana faɗan ko kallon ka bai yi. Shi kuma Isuhu Zailani ya sani baiwa da martaba kakaf irin wadda Allah yake ma ɗan adam ya yi mai.
Shi kaɗai ne ya isa ya fito ya wannan magana a jihar Kaduna, amma akwai mutanen da ba su yi suna jikin uban, maganganun da suke faɗa uban benan ai sun fi na Isuhun.
Na Yusuf Zailani.
Amma ba su iya fitowa su faɗa irin yadda Isuhun ya faɗi.
To amma ni Roja, abin da nake so in sani a nan. Wai shin Zailani me dalilin da ya sa kujerar nan take karkata akan shi? Ka san Hausawa suna cewa inda baki yake ya karkata na ake tsintar da yawo. Shin tasirin Yusuf Zailani ne bai kai matakin a bashi takarar sanata ba? Ta Shehu Sani ta fi shi ko kuwa shine ban gane ba.
To ai Allah da yake yawo da rabo, kowa akwai daidai lokacin da yake bashi nashi.
Kai ya ka kalli wannan tsari?
Shi Isuhun nan ai ya samu nashi rabon. Shi wanda aka ba kujeran nan fa ya taɓa riƙe ta. Da Allah ya tashi rabuwa da ita, Allah ya tashi raba shi da ita, shi da ya rabu da ita me yayi? Da ya jira Allah, yau ba gashi ta dawo ba. Idan da Isuhu yana da mashawarta irin na siyasa, amma lallai Isuhu ya taɓa wata magana, ya ce wannan fa sana'a ita kaɗai ya sani, in ban da ita ban da wata. To in Isuhu bai yi wannan magana ba, me ake so ya yi yanzu? In ban da wannan magana, me ya rage ma Isuhu? Duk abin da Isuhu yake takama da shi a siyasance an raba shi da shi, maganan nan kaɗai ta rage mai. To idan Isuhu bai yi wannan magana ba, dan Allah dan Annabi, me ake so Isuhu ya yi? Mutumin nan har acting gwamna ya taɓa yi, ko ba haka ba ne? Kujeran nan ya san daɗinta, kuma in ban da siyasan nan, duk abin da Isuhu ya zama duniya siyasa ta mai da shi. Yau sai ya ga ana yin ta bashi, kai ka san du kuma ba wai lokaci ba ne ya ƙare. Irin tsarin dai da Allah yake yi ma ɗan adam, duk wanda ya ɗaga ya aje shi ne Allah ya ga dama ya aje Isuhu. Isuhu ko ya yadda ko bai yadda ba, wannan tsarin Allah ne, sai Isuhu ya taɓa ƙasa a wannan lokacin. Sannan kuma ina so in kira mai girma gwamnan jihar Kaduna, Ma shugaban masu tausayi na Arewa.
Sanata Uba Sani.
Na riga na sani yanzu Isuhu an riga an ƙare da shi a wannan hudar. Ina so in ba da shawara, na yi imani Uba ba zai bar Isuhu haka nan ba, saboda ai sanin hali ya fi sanin kama. Uba ai bai taɓa a matsayinsa, duk wanda ya yaƙi Uba a duniya, duk wanda ya yaƙi Uba a duniya, Allah yake lalata mai shi, shi kuma bai san lalatacce. Duk wa'annan wanda kaga suna surutu, suna wani kumfar baki, idan aka bar su gaba ɗayansu, wanda kaga suna wannan magana ɗaiɗai, wanda Isuhun bai taɓa mallaka ba, ya sa shi aiki ya aikai sau, kuma uban ya sani wannan aikin Allah ya yi ma mutane shi. Tunda Allah ya yi ma mutane shi, Allah ya ɗaga Isu, Allah ya aje Isu, mu kuma ba mu da dalilin da gobe kuma ta Allah ce, in Allah ya ga dama zai iya raya Isu, ko ba haka ba ne? To mu ba za mu tsaya. Wannan Isuhun da kake gani, an sha ganin mu da shi muna yaban shi, ko ba haka ba ne? Wata rana saboda dama ta ƙara mai da mu za a zo a zagi Isuhu? Ba ma cikin wanda za mu zo mu zagi Isuhu ne. Amma dai duk wani ɗan siyasan da Allah ya taɓa halitta a jihar Kaduna, ba wanda ya min abin da mai girma gwamna Uba Sani ya min. Sannan ba ni ba, wai ni ba, ba ni ba, Isuhu bai taɓa tsirar da wani tsoro a jikinsa ya mai da shi irin yadda Uba ya mai da mu ba. Saboda haka idan Allah ya ƙara ba shi dama, ya sani ka tara masu kariya da yawa rahama ne. Isuhu yanzu ne ya gane masu jin haushin shi na da yawa. Kowane gasashe da burare, tun da Isuhu lokaci ya yi, za ka ga ya faɗo ya ce yanzu Isuhu abokin faɗa ne. Kuma wallahi tallahi na yadda lokaci lokaci ne, amma masu iya wannan, ni dama gaba ɗaya 'yan takarar sanata kakaf jihar Kaduna, dama ni Aminu Zaria nake. Ranar da Aminu zan shi ya gaya min zai yi takara, kuma shi na ɗauko, shi ne ɗan takara na. Ranar da ya ce ya haƙura ban da ɗan takara, ko shi Aminu Zariyan idan ba gwamna, ni yanzu duk yankan da gwamna ya a nan a jihar Kaduna, ai shi zan ci. Ko mutum bai san Allah ba, aka ce mai ina yaran gwamna, ko mutum ɗan tsinanniya ne, in ya ga su Roja zai ce ga su can.
Masu kallon mu, shirin Zauren Dimokuraɗiyya kenan inda muke tattaunawa da Roja. Bari mu ɗan tsayarta, idan mun dawo sai mu dora.
Dimokuraɗiyya TV a dan ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya Har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram, ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.
To madalla, idan yanzu ka kunna shirin Zauren Demokuraɗiyya kenan, inda muke tattaunawa da na gaban goshin gwamnan jihar Kaduna, Roja. Roja, to ba na so ka naɗe tabarmar shirin nan. Ban yi wannan magana ba. Tunda kana ta magana Uba Sani baya goyi marayu ne, Uba Sani kaza kaza kaza. To yanzu wace shawara ya kamata ka ba Uba Sani gaba da Yusuf Zailani? Shin yadda aka mai aka ɗaga shi ya kai ƙololuwa aka maka shi da ƙasa, haka Uba Sani zai bar shi kenan?
A'a, wannan abin da kake gani, in yau Allah ya kawo wani daidaito tsakanin Uba da Isuhu Zailani, ni ɗin nan inda za a sa Isuhu ai ba za a saka ni ba.
Tunda ka ce kowa na buƙatar
In aka haɗa ni da shi ma rashin adalci ne, saboda Allah ya ɗaga shi. Duk masu faɗan da shi ai sun san Isuhu. Mu ba na Uba mai gidana ne. Isuhu duk abin da ake da ɗan adam in ya ganni yana girmama ni. Ko ba haka ba ne? Saboda yau Isuhu ya zama babu shi, an cire shi a system da duk. Na rantse da girman Alƙur'ani, na rantse da girman Alƙur'ani, na fuwat na kai shekara 2 ban ga Isuhu da ido ba balle waya. Na rantse da girman Allah. Amma na yi imani duk wanda Allah ya yi ma martaba irin ta Isuhu dole ya tara abokan faɗa. Sannan abokan faɗa na hadda wanda bai sani ba yanzu ya san su. To ya sani damar da Allah ya ga dama ya ara mishi yanzu Allah ya anshi abin shi, ya zauna a matsayin shi na Isuhu wanda ya taɓa samun dama don kai ya yaudari kansa. Ya taɓa samun dama, yanzu dama ta ƙwace, dukkan su jarabawa ne, ya tsaya ya maintaining abin da Allah ya mai. Don duk duniya a ɗan adam in ba irin su Uba masu haƙuri ba, inda Isuhun ne ya samu damar da Uba ya samu, da yanzu ƙila Uba bai duniya.
Babu barazana na yadda aka mai Isuhu Zailani a irin wannan lokaci?
Ba wani barkaji. Shi Isuhu Zailani Allah ne ya kai shi iyakar da shi Allah ya zo. Lokacin da Allah ya tsara ma Isuhu ya yi lokacin shi. Duk wannan abin da ka ji ana cewa Isuhu ba abin da bai taɓa yi ba a Igabi. Dukka kuma wanda ka ji ya fito yanzu yana cewa ai ƙashin gwiwa kura ne, Isuhu kare baya lasa. Ka san ita fa mai ake cewa mutuwar mage ko ta mutu idanunta waje. To har yau har yanzu na rantse da girman Allah Uba bai faɗa da Isuhu. Uba bai faɗa da kowa. Akwai waɗanda suka fi Isuhu makirci, suka fi Isuhu tuggu, suka fi Isuhu ƙin mai girma gwamnan jihar Kaduna, yana kallon su kuma a jikin shi. Wannan maganar da ka ji Isuhu ya yi shi kaɗai ne zai iya, amma waɗanda suke yin wadda suka fita a ɓoye ba su da adadi. Shi kaɗai ne zai iya fitowa yi ta, kuma yin wannan maganar bai motsa demokuraɗiyya ba. Bai motsa demokuraɗiyya ba. Yanzu duk inda ka je maganar Isuhu kawai ake yi. Shi Uba ma bayan Allah yana maka fa, yana can yana ta gaya ma Allah buƙatun shi, ya faɗi buƙatu ya faɗa ma Allah matsaloli. To shi ya sa irin wannan bawan ni ne ban taɓa shigan ma Uba faɗa ba ne tun da Allah ya halicce ni. Duk abin da kaga muna yi, muna yi na mu ci abinci ne, saboda mai shigan ma Uba faɗa Allah ne. Duk wani wanda kaji yana kumfar baki, ai mu ne kaza, mu ne kaza, ai kowa ya san kowa. Mutum ko uwarsa kura ta yanka mai ranar suna, an san mu ne zakunan da baka isa ba. Duk ranar da ka shigo layin Uba ba ma kallon kowa, amma maganar nan tsakanin shi da Isuhu, tun da na ga kowane gasashe da burarre yana faɗawa, sai muka bar 'yan neman abinci su je su ta yi. Kuma muna roƙon Allah, Isuhu Allah ya sa wannan abin ya zama mishi shi ma izina. Sannan mai girma gwamna, muna ma Isuhu roƙo ya yafe mai, ya yafe mai. Kuma na yi imani kana nan zaune za ka ga abin da za a yi ma Isuhu. Yau ka dubi Dallatin Zazzau, ka dubi shi Kwamara Shehu Sani, dukansu kowa an cire shi cikin waɗannan, ba a dawo da su ba, da ire-iren su da yawa. Ka dubi kasuwanni fa, ka dubi 'yan malamai makaranta, ka dubi wanda duk ya raya wannan shine zai yi, za a yi ma mutum ɗaya taron dangi ya kashe shi. Uba ba zai yi haka ba. In Allah ya so ya yarda, duk wannan abin da ake muna roƙo Isuhu da ya kai ƙarshe. Ko ba haka ba ne? Duk mai so mai gaba ko mai so ya ga ina ne ƙarshen Isuhu, in dai mutum maƙin Isuhu ne mai so ya ga ƙarshen Isuhu, ai an riga an san a nan an kai Isuhu madakata.
Amma in Allah ya ga dama zai iya ɗago da Isuhu ya ba shi damar da ta fita da. Amma mu ba ma cikin wanda za mu ta irin wannan faɗan na siyasa. Uba baya yin shi ma.
Roja, saboda yanayin lokaci ina gan zan naɗe tabarman shirin a nan. Amma wani lokaci zan kuma gayyato ka sai mu ƙara tattaunawa wanda shi
Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
To masu kallon mu, shirin zauren demokradiyya kenan inda muka tattauna turka-turkar siyasar jihar Kaduna, musamman a ɓangaren Yusuf Zailani da Sanata Uba Sani kan karɓe masa kujerar sanata da shi yake cewa an yi. To kada ku manta, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Demokradiyya ko kuma ku tafka mahara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku iya samu a yankunan salula. Ba madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aiki na Ismail Dan Mutan Kano da ya sada da ku, ni ɗin Shaibu Abdullahi sunana yake cewa sai an ji mu daga nan Demokradiyya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.